Lokacin da muke tunani.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تعرفنا بها إياه. Bayan haka, manya-manyan shehunanmu da suke zaune a wannan guri, musamman khalifofinmu wanda suke jagororinmu, da kuma malamanmu da sharifai jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma zuriya na maulanmu sahibul waqti a Sheikh Ibrahim Iyas radiyallahu ta'ala anhu, da kuma musamman a Sheikh Imam Junaid wanda ya gabatar mana da karatu akan darajojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma shugabanni na wannan ƙungiya da ta shirya wannan taro, musamman shi shugaba Khadimul Faida Sheikh Muhammadu Hadi da sauran. Barakatuh. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Ɗazu a yanda na samu kaman cewan za a gabatar da maudu'in da aka idan an ce za a gabatar da maudu'in a nan zai zamana sai an ɗan yi fifita kaɗan, sai an shafi guraren da su kishiyoyin namu sai an ɗan taɓa su kaɗan. To kuma ya zama na cewan abu ne da muna son mu shagalta da Sayyiduna Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wannan ya bani dama na ceto yanda na ga kowane bahari daga cikin buhurul ilmi da muke da shi idan ya taso yana taɓa wani janibi daga cikin, wato wani janabi daga cikin Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baharun ne la yudraku kulluhu wa la yutraku julluhu, ba a riskansa gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ba a barinsa. Kowa in zai zo ya faɗi abin da ya faɗa iya yanda yake ganin ya tike, to nan kuma nan ne matashiyan wani, shi ma yanda ya tike nan ne matashiyan wani. To alhamdulillahi yan uwa, mun gode wa Allah saboda baiwa da Allah ya yi mana na samun Sayyidina Rasulullahi. Yau idan an lura nan da 'yan wasu ɗan lokaci ne kaɗan za mu shiga Rabi'ul Anwar, wanda zai zamana a ciki ne watan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na maulidinsa zai kankama. To amma me wannan taron yake gwada maka? Cewa maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajenmu bai da rana, bai da wata, bai da sati, koyaushe a cikin maulidi muke. Inna linnasi kulla amin idain wala na fika kulli yawmin idu. Mutane suna da idi biyu a shekara ne, amma mu koyaushe a cikin idin girmama manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam muke. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala abin da ya gaya mana a cikin Alqur'ani, da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim, laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min ya ce babban baiwan sai na turo muku wani annabi a cikinku, da ya zo sai ya zo da wasu manyan aiki. Daga cikin ayyukansa sallallahu alaihi wasallam ya tulu alaihim ayatihi, manzo Allah yana gaya mana saƙon Allah, me Allah yake so a isar zuwa gare mu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa yuzakkihim, ba iya nan ba, yana tsarkake mu. Sannan wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, annabi yana sanar da mu menene alqur'ani, yana sanar da mu menene sunnansa. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Da dukkan duniya tana cikin duhu, tana cikin bata, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, shine ya zamanto nurukal kullu wal wara ajza'u, ya nabiyyan min jundihi al anbiya'u, illatal kauni anta kunta walau laka ladamat fi ghaibiha al ashya'u. Manzo Allah ya zamanto shine hasken da yake haskaka dukkan duniya sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda sahabinsa ya faɗa, Kabu ya ce innar rasula la nurun yustada'u bihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haske ne da ake haskaka da shi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya zo ya haska mu. Sannan kuma annabi haka ya faɗa a hadisi lokacin da aka yi yaƙin Hawazin, manzo Allah aka yi gaya wa mutanen Lansaru ya ce musu alam takunu dullalan fahadakumullahu bi, ba ku zamanto batattu ba da ni Allah ya shiryar da ku, wa kuntum alatan fa aghnakumullahu bi, ba ku zamanto talakawa ba da ni Allah ya azurta ku, wa kuntum mutafarriqina, ba ku zamanto a rarrabe ba, fa allafa baina qulubikum bi, da ni Allah ya dinke tsakanin zuciyanku. Wannan yana gwada mana a nan in kana son ka ga wannan abun ka ɗabbaka a kanka, ashe da mu ɗin nan ba batattu ba ne da annabi Allah ya shiryar da mu, ashe mu ba talakawa ba ne da annabi Allah ya azurta mu, ashe ba a rarraba muke ba annabi ya ɗinke mu. A nan za ka samu wani an ce maka ya zo ne daga garin Kano, wani ya zo ne daga garin Bauchi, ya zo ne daga garin Shagamu, ya zo ne daga anguwa kaza, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya taka ta guri ɗaya a nan sai ya zama to babu bihi sallallahu alaihi wasallam. Annabi mun turo ka ka zamanto mai shaida, mai albishir wa 'yan aljanna, mai gargaɗi wa 'yan wuta. Allah sai ya ce lituminu billahi, domin ku mutane ku yi imani da Allah wa rasulihi da manzan Allah. Allah sai ya haɗa aiki biyu a nan, aiki ɗaya sai ya raba tsakaninsa da annabi, yana son muminai su yi imani da Allah, su yi imani da manzan Allah, sannan sai ya ba annabi kuma wani abin da yake so muminai su yi, sannan ya ba kansa wani abin da yake so muminai su yi. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce akan manzan Allah wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku girmama manzan Allah, ku kambama annabi, ku ɗaukaka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ya shiru, bai ce da daddare ba, bai ce da rana ba, bai ce da safe ba, bai ce a sati ba, bai ce a wata ba, sai ya ce tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ba lokaci kawai, koyaushe abin da ake nema mumini ya girmama manzan Allah. Shi kuma Allah sai ya ce ni ga aikin da za ku yi min, wa tusabbihuhu bukratan wa asila, ni kuma ku dinga min tasbihi, amma tasbihin ba ko da yaushe ba, safe da yamma. To wannan yana gwada maka girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malaman mu suke tafiya, girmama sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai da lokaci. To sai yasa kamar yadda maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, qalilu widadil abdi fika safa'u wa madhuka min da'il qulubi shifa'u wa dhikruka ya khayral anami ganimatun walil mubtaghil aliya sanan wa sana'u. In ji Shehu Ibrahim ya ce qalilu widadil abdi fika safa'u. To wannan ɗan kaɗan da zaka samu na begen manzo Allah, zuciyarka ya zamana tana iya tsinkayen wani haske na annabi, ya zamana tana jin daɗin an ambaci annabi, to shine fa'ir kenan. Sannan Shehu radiyallahu anhu ya ce wa madhuka min da'il qulubi shifa'u, zuciyarka ta shiga cikin rashin lafiya, hasada ne yake damunka, bakin ciki ne yake damunka, damuwa ne ya cika zuciyarka, dukkan cutan zuciya da ka sani, to yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine jin walan musho Ibrahim. Ƴan uwa a nan maulidin manzon Allah me ya faru lokacin da aka manzon Allah ya sako duniya ranar maulidinsa, me ya faru? Wanda tafi kowa sanin annabi, wanda tafi sayyidina Abubakar sanin annabi, tafi sayyidina Umaru sanin annabi, tafi sayyidina Uthmanu sanin annabi, tafi sayyidina Aliyu sanin annabi, ita ce mahaifiyar annabi sayyidatuna Amina alaiha salatu wassalam. To ita da kanta tana bayanin maulidin ɗanta, abin da ya faru a gurin ɗanta. Al-Imam Khatibul Baghdadi ya rawaito mana amma wada'atun nabiyya, da na haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ra'aitu sahabatan azima, tace sai na ga wani babban girgije, laha nurun, wannan girgijen ga haske a cikinta, asma'u fiha sahilal khairi wa khufyan al ajniha, tace sai ina jin gudun dawaki a cikin girgijen, ina jin kadawan fuka-fukai a cikin wannan girgijen, wa kalamar rijali, sai ina jin wasu mazaje suna tattaunawa lokacin da na haifi manzo Allah.
Hatta ghashiyatu wa ghayyabatu anni. Tace sai da wannan girgijen ta zo ta lulluɓe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta rufe manzon Allah, ya zama na bana ganin manzo Allah. Fasamitu munadiyan, sai da tuna Amina tace sai na ji wani mai kira, yunadi, yana kira yana cewa dufu bi Muhammadin fi jami'il ardi, ku ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku zaga da shi dukkan ƙasa, wa ariduhu ala kulli rauhaniyin min aljinni wal insi, ku nuna manzon Allah wa dukkan mutane, ku nuna manzon Allah wa dukkan rauhanai, ku nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa dukkan aljanu gaba ɗaya, ku nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa dukkan mala'iku, wa diyur, ku nuna manzon Allah wa tsuntsaye, wal wuhush, ku nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa dukkan dabbobi. Sannan wa atuhu khulqa adama. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya tashi yana son to a nan gurin wannan hadisi abin da yake nuna mana shine sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga masu cewa manzo Allah mutum ne irin su, su lura da hatsarin da suke ciki. Domin manzo Allah a nan ana so a tattara dukkan annabawa ne sai a haɗo su gaba ɗayansu. In an haɗe su gaba ɗaya sai a ɗura su cikin annabi, annabi sai ya zamanto shi kaɗai ne dukkansu, su kuma dukkansu annabi shi kaɗai sallallahu alaihi wasallam. Da ta tashi sai ta ce abinda suka ji ana cewa idan an tashi wa atuhu khulqa adama, ku ba annabi hali irin na Annabi Adamu, wa ma'arifata shis, ku ba manzo Allah ilmin ma'arifa irin na shisu, wa shaja'ata nuhin, ku ba manzo Allah jarumta irin na annabi Nuhu, wa kullata Ibrahim, ku ba manzo Allah badadantaka irin na Annabi Ibrahim, wa lisana Isma'il, ku ba manzo Allah kyakkyawan harce da fasaha irin na annabi Isma'il, wa rida Ishaq, ku ba manzo Allah yarda irin na Annabi Ishaq, wa fasahata Salih, ku ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyakkyawan fasaha irin na Annabi Salihu, wa hikmata Lutin, ku ba manzo Allah hikima irin ta annabi Lut, wa bushra Yaqub, ku ba manzo Allah albushara irin na annabi Yaqub lokacin da aka ce masa ga Yusuf ya dawo, wa shiddata Musa, ku ba annabi ƙarfi irin na Annabi Musa, wa sabra Ayyuba, ku ba shi haƙuri irin na annabi Ayyuba, wa ta'ata Yunus, ku ba shi biyayya wa Allah irin na annabi Yunus, wa jihada Yusha, ku ba annabi ƙarfin jihadi irin na annabi Yusha, wa sauta Dawud, ku ba annabi daɗin murya irin na annabi Dawud, wa hubba Daniel, ku ba manzo Allah soyayya irin ta Daniel, wa waqara Ilyas, ku ba manzo Allah nutsuwa irin na Ilyasu, wa ismata Yahaya, ku ba manzo Allah kamewa daga barin laifi irin na Yahaya, wa zuhuda Isa, ku ba annabi gudun duniya irin na annabi Isa. Kai daga ƙarshe sai aka ce wa aghmisuhu fi akhlaqin nabiyina, ku ɗauki manzo Allah ku tsumbula shi a cikin dukkan halayen annabawa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ya zamanto fauqakan lahu wal baraya wara'u, kawai na saman manzo Allah Allah ne, duk wanda ba Allah ba yana ƙasan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan haka na Amina ta gaya mana yanda aka ba wa annabi dukkan halayen annabawa. Yanzu wanda yake zuwa yake cewa yana daidai da annabi, abun mamaki sai mu tambaye ka, ka kai Annabi Adamu? Zai ce a'a. Ka kai annabi Isa? A'a. Ka kai Annabi Musa? A'a. Ka kai Annabi Haruna? A'a. Ka kai Daniel? A'a. Ka kai Yushau? A'a. Ka kai Ayyuba? A'a. Ka kai Ishaqa? A'a. Ka kai Yaquba? A'a. To dukkan sun ka hada su ba su kai annabi ba kai kuma. Don haka a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani zai iya cewa to wannan riwaya ce da aka ce sai da tuna Amina ta ji. To annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya faɗa wa kansa cewa in an haɗa dukkan halittu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya fi su. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa kamar yadda al-Imam Ibn Kasir ya kawo. Sannan kankat ba wai dan muna buƙata Allah wata rana yana faɗa ya ce ana da'awatu abi Ibrahim, ni ne addu'an babana Annabi Ibrahim, wa bushra Isa alaihi assalam. Manzo Allah ya ce ni ne albisharan annabi Isa, wa ru'ya ummi allati wa ru'ya ummi allati ra'at hina hamalat bi. Manzo Allah ya ce ni ne mafarkin da mahaifiyata ta gani lokacin da ta ɗauki ciki na, cewan ga wani haske ya fito daga cikin cikinta, wannan hasken yana hasko mata katangun Kisra da katangun Sham. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasturjitu fi bani Sa'd. Manzo Allah ya ce an shayar da ni a wajen Banu Sa'd, fa baina ana fi buhumin lana atani rajulani.
Manzo Allah ya ce wata rana ina cikin dabbobi ina kiwo, sai ga wasu wato mutane biyu sun zo min, alaihi ma siyabun bi. Manzo Allah ya ce suna ɗauke da fararen kaya, ma'ahuma istun, suna ɗauke da wata tasa min zahabin na zinare, mamlu'un saljan, wannan tasan tana cike da kankara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'ajja'ani, wannan mutane biyu sai suka kwantar da ni, fashaqqa batni, manzo Allah ya ce suka tsaga ciki na, sun mastakhraja qalbi, sai suka ciro zuciya na, fashaqqahu, manzo Allah ya ce suka tsaga zuciya na, fa akhraja minhu alaqatan sauda'a, manzo Allah ya ce sai suka ciro wata tsoka, wanda tsokan malamai suka ce baki. To malamanmu na sufaye sun ce lokacin da mala'iku suka tsaga ƙirjin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abin da suka cire, suka ce Allah ya rubuta wa dukkan halittu suna da rahama a zuciyar manzon Allah, har shaidan yana da wannan rahama, ta yanda hadisi ya tabbata cewa manzon Allah in ya je lahira sai aka ce hatta la yataqawalan ash-shaytanu dami'an fi shafa'ati, shaydan sai ya dinga dagelgel yana ganin kamar manzo Allah zai ce shaydan kai ma zo ka tafi aljanna. Kuma wallahi bai gagara annabi ba, duk iskancin shaydan din na annabin ya ga dama sai ya ce je ka aljanna, shikenan kuma ya ci banza, ya ci banza ba yanda za a yi. To sayyidina Rasulullahi da Allah ya gano manzo Allah zai yi haka, sai Allah ya turo mala'iku guda biyu, sai ya ce a ciro zuciyan annabi, a cire hazzu shaidani, rabon da zai shaidan zai samu ranar lahira na annabi zai kora shi aljanna, a cire a zuciyansa. Allahu akbar. Astaghfirullah. Baya ya karan Allah. Allah. Yawa da biyun da masu man nauyi. Alhamdulillah. Wanda malamai suka ce abin da aka tsaga a zuciyar manzo Allah aka cire shine hazzu shaidani, rabon da shaidan zai shiga aljanna. Da mala'ikun nan ba su cire wannan ba, da shaidan ya gama batar da na batarwa yana zuwa kuma ya gan shi kuna shaƙatawa a aljanna tare, yana zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan fa bai gagari manzo daga cikin mala'ikun sai ya ce wa ɗan uwansa, zinhu bi asharatin min ummatihi, ɗauki manzon Allah ka auna shi da mutum 10 a cikin al'ummansa. Ya ce fawazanani, manzon Allah ya ce sai ya auna ni bi asharatin da mutum 10, fawazintu sai na rinjaye su, ya zama na nafi ƙarfin su. Sun maƙala sai ya ƙara cewa zinhu bi mi'atin min ummatihi, auna shi da mutum 100 a al'ummansa. Fawazanani bi mi'atin, ya ce sai auna ni da mutum 100, fawazanani ya ce sai ya zama da auna ni da mutum 1000, fawazantu su ma ya zama da nafi ƙarfin su. Faƙala sai ya ce kai dawo ƙyale shi, falawazantahu bi ummatihi lawazanahum, inda za ka ɗauki dukkan al'ummansa ka ɗora su a sikeli, ka ɗora shi a sikeli, manzo Allah zai rinjaye su. To dan Allah ya Allah mutum ne kan kowa, kai wa da adalci, ka amince ne cewa manzo Allah mutum ne kan kowa ba, a cikin kowa akwai a cikin kowa akwai barawo, a cikin kowa akwai mazinaci, amma sai ka baki sai ka ce annabi mutum ne kaman kowa. Anya ba ta hanyar zina ka fito ba. Wasu sun ce kara ɗan saki ba ma ba mai, amma su yi haƙuri. A su yi haƙuri in sun jawo gemun su ma sun lulluɓe bakin su, ko in ka kafan wandon su suka yi suka ja suka rufe bakin su, yi haƙuri. Wallahi tallahi manzo Allah mutum ne amma ba kaman kowa ba sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah mutum ne ba kaman kowa ba.
Amma daga cikin abin da ya sa mu muke faɗa abu ne mai sauƙi, shi manzo Allah shi ya faɗa. Hadisi cikin Bukhari sai da aka rawaice shi gurare biyar, hadisin Sayyidatuna Aisha, hadisin Sayyidina Abu Huraira, hadisin Sayyidina Abdullahi, hadisin Sayyidina Anas bin Malik. Manzo Allah yana faɗa a wani guri ya ce ana lastu ka hayatikum, ni ba mutum ne irin ku ba. Manzo Allah ya ƙara faɗa a wani waje ya ce man mislu ayyukum misli, ayyukum misli, a cikin ku ku mutane waye iri na? Akwai irin manzo Allah? Manzo Allah kwana da kwanaki yake yi fa baya cin abinci, yana tafiya. Sahabbai sai su yi koyi da annabi. Idan manzo Allah ya ga suna koyi ya ce ku daina, ni ba mutum ne irin ku ba, inna ma yut'imuni rabbi wa yasqini wa abitu indahu. Ni a gurin a teburin Allah nake cin abinci, Allah ne yake shayar da ni, kar ku ga na wuni na kwana ban ci abinci ba. Annabi ya ce ni ba irin ku ba ne. Manzo Allah ya ce ayyukum misli. Manzo Allah ne yake yin ƙaho, in an yi wa annabi ƙaho za a zubar da jini, manzo Allah ya ƙasa in an je za a zubar da jinin ƙasa sai ta buɗe, sahabi sai ya shanye jinin manzo Allah. Manzo Allah kuma ya mai albishir ya ce wailul laka minan nasi wa wailul lin nasi minka. Manzo Allah ne yake yin fitsari, a samu baiwa Baraka tana nan ta ɗauke fitsarin manzo Allah ta sha ba tare da ta gane fitsari ta sha ba. Kai ma yanzu don mu gane daidai kake da annabi, da Allah da annabi idan dare yayi ka yi fitsari a ƙwarya matarka ta zo ta ɗauka ta sha, a ganin ba je asibiti ba. A wallahi tana sha malam, in bata mutu ba to sai an je asibiti, ɗayan biyu. Amma shi manzo Allah in an sha fitsarinsa kun san me yake cewa? Baya cewa an sha najasa, sai yake ce mata da ke da ciwon ciki har abada. A wata riwaya ce da ke da wuta har abada. Kai yanzu in kana son ka shiga aljanna, manzo Allah ya faɗa ya ce mafi yawancin abin da yake shigar da al'umma na wutan ji annabi ya ce rashin tsarki, rashin iya tsarki. Shi kuma yanzu kai in kana so ka shiga aljanna ma'ana ya ka wanke fitsarinka da kyau. Shi kuma manzo Allah fitsarin ne zaka sha, fitsarin ya kai ka aljanna. Saboda kawai dai mutum ya sha nonon jaka sai ya zo ya ce da shi da annabi da ya suke. Ya kamata da Allah irin waɗannan an gansa a dinga kai su psychiatric, suna zuwa ana duba kwakwalansu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kaman kowa yake ba. To amma bari mu ci Maulana Shehu Ibrahim ya ce halabtu yaminan innahu dahara mufradu. Na rantse muku da Allah, annabi a tsawon zamani tun da Allah yake halitta ba irin annabi, annabi shi kadai ne. Fala ya ta'atta an yusanna bi tarif. Ba na biyun annabi malam, ba na biyu yanda Allah ya fajauharul husni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda Allah ba a mai tarayya cikin bauta, manzo Allah ya girman sa ba a mai tarayya, shi shi kadai ne sallallahu alaihi wasallam. Fala ya ta'atta an yusanna bi tarif, in ji wannan Musho Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim ya ce wa inna li kullil anbiya'i khawariqa, duk annabawan Allah suna da girma, in ji Maulana Musho Ibrahim ya ce amma min al Mustafa qad hazaha kullu khaliq, duk wani mai girma daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu. Wa kulluhum wa hum kulluhum gurrun suratun ajillatun, duk annabawan Allah masu haske ne, jagorori ne, shugabanni ne, amma ni cikin su wa ma kabni Abdullahi inda tawai, babu irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa Musa, kaga Annabi Musa, wa Ibrahim, kaga Annabi Ibrahim, ma najli Maryamin tare da dan, ma najli Maryamin tare da dan sayyidatuna Maryamu alaiha salam, lahum rutubatun, dukkan su suna da matsayi mun yadda. Wal kullu amnun li khaifi, duk annabawan Allah aminci ne ga wanda yake cikin jin tsoro. Amma fa walakin namal mukhtaru arfa'u mansiban sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim ya ce annabi ya fi dukkan su matsayi sallallahu alaihi wasallam. Wa minhu manalul aqdamin al qadarifi, ya ce fa awsafuhu qudsiyatun wa qad sama ala rutubatil arsali fawqa sahibi, fa ayatuhum ayatuhu wa qad sa'a juyushan bi faidin min bananin ladaifi wa sabbahatil ashjar. To Shehu Ibrahim a nan yana son ya gwada maka komai na manzo Allah ba irin naka ba ne. Sai ya ce wa sabbahatil ahjaru fi kafi ahmadi, manzo Allah ne yake ɗiban ƙasa duwatsu, sai a ji ƙasan tsakonkwanin suna subhanallah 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 a tafin manzo Allah. Irin ka ne, eh irin ka ne, ɗebi ƙasan anguwanku mu ji suna, ba su ce subhanallah ba, su kira sunan sarkin anguwan. Amma a tafin manzo Allah ne wa sabbatil ahjaru min kaffi ahmadi, annabi in ya ɗibi ƙasa sai kaga suna subhanallah. In yayi haka kuma kafirai sun kai dubu, in ya ce shahatil wujuhu ya watsa, duk wani kafiri sai ya ji tsakuwa a idansa. Kai da Allah ya girmama jifan sai ya ce kai wannan abu ya girmama, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama.
Annabi da kai jifa ba kai kai jifa ba, ni ne na yi jifa. Hannun manzo Allah ne za a gaisa da shi, annabi ya riƙe ka, Allah sai ya ce wallahi hannuna ne da ni ka gaisa. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ka gama ba oho dai haka Allah ya ga dama ya faɗa. Qur'ani ne, ko sahihi baka isa ka ce mai ba, haka zaka bar shi. Ko sahihi ba a cewa alqur'ani ya ka iya. Allah ya ce in ka gaisa da annabi dan ma ya maka taukidi kar kai wani kwane-kwane, sai ya ce maka yadullahi, hannun Allah, fauka aidihim, akan hannunsu. Kuma sahabbai duk da hannun manzo Allah suka gaisa. Dan Allah ya gwada maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gwada maka hannun annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin naka ba ne. Sannan shehu ya ce wa hayal ladhi qad mata rasul dawai. Manzo Allah ne yake kallon abu ya mutu, abu ya mutu, manzo Allah sai ya ce a tashi. Yanda wanda ɗan rakiyan manzan Allah ma ba sayyidina Rasulullahi ba, ga annabi Isa alaihi salam, Allah ya gaya mana a cikin Alqur'ani ya ce wa uhyil maute bi iznillah. Zaka mutu, annabi Isa in ya zo sai ya ce an fasa mutuwan, tashi, shikenan na ƙara ma shekara 100 sai ka rayu kuma. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda sayyidina Umar ya faɗa, ya ce abin mamaki, ya ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan Allah ya ba wato annabi Isa ihya almauta, annabi Isa yana iya raya matattu. Sai na Umaru sai ya ce fa ma za ka bi ajaba min ash-shati al-maslukhati al-mashwiyati al-mazbuhati allati dassat fiha al-yahudiyyatu summa litaktabira in kunta nabiyyan fa kallamatka ash-shatu fa qalat la ta'kulni fa inni masmuma. Yace annabin annabi Isa mata ce yake tayarwa. Kai ai mun ga akuya an yanka ta, an feɗe ta, an dafa ta, an soya ta, an kawo maka, an sa guba a cikinta. Akuyar tana zuwa gashi a soye, a feɗa, a dafe, sai ta ce wa manzo Allah karkace an sa guba a cikina, saboda girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Maulan Musho Ibrahim yake faɗa a nan, annabi yana iya rayar da matacce. Sannan mashatna wal ashjaru wa zibu afsahat kaza zabiyatun wa dabbu ifsaha ali. Manzo Allah zaka ga bishiyoyi. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce muna tafiya da annabi, annabi yana son ya biya buƙata a cikin daji, fili falau, ga kuma bishiyoyi a can. Manzo Allah sai ya ce wa sayyidina Abdullahi bin Abbas, je ka ce wa bishiyoyin nan su zo, ina kiran su. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya san waye annabi, yana zuwa kawai sai ya ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bishiyoyi, annabi yana kiran ku. Shikenan kawai bishiyoyi sai suka kama tafiya, sai suka zo suka kewaye annabi. Annabi ya biya bukatansa, sannan kuma suka koma yanda suke. Ja'at li da'awatihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala. Allah ne ya zama yana iya magana da dabbobi. Ya ga barewa, wani bai hude ya daure ta, barewan sai ta yi wa manzo Allah magana. Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kunce ta, yana kunce ta ta fara tafiya, sai bai hude ya zo, in kamo ta da kyar ka kunce ta. Abul Qasim, manzo Allah ya ce ta mun alkawari za ta je ta shayar da 'ya'yanta, za ta dawo. Ya zo ita ta ce ta dawo, to na bar maka ta je. Tana dawowa sai ta kama su da kafan manzo Allah, tana lasan kafan annabi. Yace to ga ta ta dawo. Ba Yahudi sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Manzo Allah ne ake zuwa wani ba Yahude ya je ya yanka kafir ba Quraishe kafiri, ya yanka damo matacce ya wurgo shi gaban annabi. Yace in kana son yi imani wannan damon ya yadda kai annabi ne. Sai annabi ya ce ayyuhad dabbu, ya kai wannan damo, man ana, waye ni? Sai damo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. To yan uwa, duk wannan bayanin da ake yi a cikin hadisai da abubuwan da malamanmu suka gaya mana, yau kawai shikenan wani sai ya zo wandansa a kwabri saboda ya fi mu yawan gashi a haɓa, kawai ya ce mana annabi daidai ne, kawai mu bi daidai da shi yake mu bi shi. Wallahi bari ka ji, komai Allah tabaraka ta'ala ya baka akwai alternative, akwai alternative. Duk abin da Allah ya maka akwai alternative, amma akan annabi Allah bai baka alternative ba. Manzo Allah shine kofan Allah kadai. Allah da yake wa in tuɗi uhu tatadu, in kun bi annabi za ku shirye, shi kadai ake bi. Kana kaucewa wa annabi shikenan sai jahannama. Dama wa kuntum ala shafa hufratin minan nari ne ai fa anqazakum minha. Da za mu fada daga wuta, manzo Allah ya riƙe hannunmu. To kai sai ka ce kana ganin annabi ai ba sai ka girmama shi ba, ba sai ka bi shi ba, kai haka kana kaucewa wallahi ka samu matsala. Da haka kururuwar da take yawo Na cewa ‘yan uwa ba a neman taimakon annabi, ba sa son taimakon annabi, annabi baya taimako, baya kaza, Allah ake taimako. Wai in za ka nemi taimako sai dai ka nemi taimakon wanda ga ka gashi kuma kana ganin sa, annabi kuma baya nan kuma baka ganin sa. To da wannan fikirar ka daina neman taimakon Allah, domin dai na farko baka ganin Allah, na ɗaya kenan. Na biyu kuma a itikadin ku Allah ku yana sama, to tunda Allah ku yana sama baya tare da kai. Na biyu baka ganin sa, ashe ba hikima ka ce in za ka nemi taimakon abu sai ka gan shi. Ku nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ce baya son taimakon manzon Allah ya bar wa annabi sallansa, ya bar wa annabi azuminsa, ya bar wa annabi zakkansa, ya bar wa annabi hajjinsa, ya bar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam komai na ibadunsa. Dan mu gane kafarka ta yi kwari baka bukatan annabi. In ka zo sallah ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, Allahu akbar, ka shiga ka gani. Kayan tikitin jahannama direct, sallar ka bata yi ba. Na wani ɗubgaggewa ya zo yana cewa wai mu ba ma neman taimakon kowa sai Allah, wai sai ya ce wai a miƙo mai sifika, wai ce kai miƙo min wannan sifikan, sai ya miƙo, sai ya ce to kai in yes miƙo, Tijjani miƙo, Halluti miƙo, waye miƙo. Na ce ayya mahaukaci, a lokacin da sai ka ce Allah miƙo, kaga ko zai miƙo. Zai miƙo? Allah ai ba zai miƙo ba. Haka ake gane tauhidi. Wa anta babullahi ayyu mri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Annabi ne ƙofar Allah shi kadai, wanda duk ya je fadan Allah ba da annabi ba sunansa barawo, duka mala'iku za su maka. Wallahi duka za su maka. Ka tambaya ka ji, Bukhari ya rawaito maka, lalama Bukharinka, ana zumbuɗa ka a cikin rami a cikin kabari, mala'iku abin da za su fara ce maka, ma taqulu fi hadha al-abd, me zaka ce akan wannan bawa? Sai a nuna maka annabi. To ku ji da kyau, duk abin da ka sani akan annabi shi zaka faɗa. In ka yadda shi ne khairul bariyati, zaka ce wannan ne khairul bariyati. In ka yadda ya fi ka, zaka ce wannan ba mutum ne kaman kowa ba. In ka yadda iyayensa yan aljanna ne, zaka ce iyayensa yan aljanna ne. Wallahi sai ka faɗa. Amma daga an nuna maka shi, abin da kake faɗa a duniya, a wannan ai mutum ne kamana, ai iyayensa ma ba yan aljanna ba ne, ba ma neman taimakonsa. Oh, ba ka neman taimakonsa, to ya Rasulullahi a bar mu da shi. Kai ka san inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sunan wani tim ɗin ƙwallo wai Chelsea, shi za su yi maka. Wallahi zaka da ku annabi ba abun wasa ba ne. Yan wa a riƙe annabi, ku dinga auna mutane da annabi. Shi annabi bari ku ji, ko nassi baya auna maka annabi. Ayar Qur'ani, kar ka yadda ayar Qur'ani ta auna maka annabi, ka sa annabi ya auna ayar Qur'ani. Haka ake yi. Nassi baya auna annabi, hadisi ba, ayar Qur'ani ba ta auna annabi ba. In ka ji aya ta auna maka annabi, ma'ana ta zo maka ganin girman manzon Allah, ta gaya maka darajarsa, sai ka bi. To a nan kuma ita dama ita ma yaban annabi take yi. Amma ka zo ka din qul inna ma ana basharun mislukum, to karasa ayan mana, yuhe ilayya, ana mun wayi, kai kuma ana maka wahayi? Ba a yi maka wahayi. Dan haka nassi baya auna annabi, annabi ne yake auna nassi sallallahu alaihi wasallam. Da haka za mu dinga kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanda abubuwa suka cakuɗe suka zo kwanan nan, gashi ana ta maganganu, da maudu'in da aka bani ana ta maganganu batun wai carbi, carbi wasu su ce bid'a ne. Yan uwa ku riƙe, duk wanda kuka je yana ce muku carbi bid'a ne, ɗa ne daga cikin ƴaƴan shedan, ya san da shi kake zane shi, sai yasa yake nema ya raba ka da shi. Wallahi calbi bulala ne na zana shedan. In ka ga mutum yana ƙi, to ya san kana zane shi ne. Amma kawai saboda an raina Allah, mutum kawai sai zo ya shiga cikin masallaci, wai ya shiga masallaci sai ya ce wai tasbihi in kayi da hannu, addu'a ma sai suka ce wai ka yi shi a cikin sallah. In ka yi a cikin sallah shikenan baka da buƙata wajen Allah, kawai sai ka tashi ka tafi, saboda kai ne alhaji gantali. Kowa ku dinga riƙe carbinku. Daga ƙarshe yan uwa, a cikin minti ɗayan rufe, dan Allah yan uwa, musamman waɗanda suke matasanmu na ɗariƙar Shehu Tijjani, mu daure mu yi karatu, saboda ɗariƙu madul fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Ɗariƙan mu ta neman ilimi ne, sai an yi karatu. Kun ga waɗannan masu wando a saman, in kuka sake kuka biye musu, sun dinga zuwa suna canza maka murya, Qala qala qala, ba wani qala qala da zai ma ka tsaya a malamanka na zaure. Walan ralin ɗinka a nan Allah yake. Amma wancan karatun manzo Allah ya faɗa karatun yan wuta ne a hadisi sahihi. A hadisi sahihi manzo Allah yake karatun yan wuta ne. Kana zuwa kana ji kawai kai daga ka ji sifikan masallacin ku tana mura, sai ka tafi masallacin wasu nan kana zuwa kawai zaka je ka shiga cikin masallacin su saboda ka gan shi tsaf. Ana sallah ana ta rigan mutum ta fara mutuwa ta kafaɗa saboda yadda ake ta goganka. Wannan sallar duk manzo Allah ya tsine mata, ya ce ya haqiru ahadukum salatahu ma'a salatihi wa siyamahu ma'a siyamihi, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqra'una alqur'ana wa la yujawizu hanajirahum. Zaka ji sun iya karatun alqur'ani, amma manzo Allah ya ce iya makogaran su ne baya shigewa. Ku tsaya ku bi shehunanku, ku yi musu biyayya, ku ja carbi, a yi karatu. Bayan an yi karatu, duk wani abu yau in gaya muku gaskiya, duniya abu ɗaya take nema. Tana neman 'yan faidan Shehu Ibrahim, 'yan ɗariƙan Shehu Tijjani su kama hannun musulmai ne. Yau duk musulmai suna cikin ruɗu. Ku 'yan ɗariƙan nan ku kaɗai kuka rage da za ku iya tsamo su. To don haka ba za ka tsamo su ba sai ta hanyar karatu, sai ta hanyar bin sunnar Manzon Allah na gaske, ba sunna a baki ba. Mutum ya zo ya ce maka sunna, ya ka ce to ban sunna ƙwaya ɗaya da ka kawo, wacce kake so in bi? Sai ka ji ya ce malam ina wandanka, ina gemunka, ba shi muke buƙata ba. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Ya ambaci Allah da yawa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba za ki rai a nan? La ilaha. To wannan shine babban sunnar manzo Allah. Sai da tuna Aisha tace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazkurullah fi jami'i hayati. Duk ran da kaga manzon Allah a koyaushe annabi zakiru ne, zikiri yake yi. Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kaseera wa sabbihuhu bukratan wa asila. Sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alqur'ani.